A ƙasashen Turai.
To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin tattaunawa shiri ne da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. To yau dai kada mu sha'afa, yau rana ce ta wato rana ce ta Talata a goma sha rana ce yau ta Talata ko kuma a rana ce yau ta Talata nawa ga wata?
Talata.
Yau 21 ga watan biyu, wato watan Fabrairu na wannan shekara ta 2021, sannan kuma rana ce ta 30 ga watan Rajab, wato wata na hijira kenan na musulunci 1444. To a yau a cikin tattaunawar muna tare ne da baƙi guda biyu, ko kuma in ce za mu tattauna ne kai tsaye da baƙinmu guda biyu, amma a halin yanzu muna tare da ɗaya daga cikin baƙin, ɗaya kuma yana kan hanyar ƙarasowa, kuma muna tsumayar jiransa daga yanzu zuwa kowane lokaci. Yau maudu'in da za mu tattauna a cikin shirin shine wato inda hankali ya karkata tsakanin jam'iyyar APC da PDP a farfajiyar siyasar Najeriya a yayin da ya saura kwanaki 4 kenan a shiga babban zaɓe na 2023 da ke tafe, wanda ake ta waƙar cewa saura shekara 2, saura shekara 1. To yanzu dai zaɓen ya riga ya matso. A yau saura kwanaki 4 kenan a shiga wannan zaɓe, wanda kuma a yau za ku kasance tare da ni Umar Muhammad Gombe a cikin shirin kamar yadda aka saba daga farkonsa har zuwa ƙarshe. To a yau, a yanzu haka bakon da muke tare da shi shine Barista Awwal Albarudi, wanda jigo ne a jam'iyyar PDP kuma wanda yake marawa takarar Atiku Abubakar baya domin ya kai ga nasara. Shi kuma Honorable Isiyaka Baba Na Gode wanda ke tafe yana kan hanya, wato yana nan shigowa watakila daga yanzu zuwa kowane lokaci, wanda shi kuma jigo ne a jam'iyyar APC wanda kuma yake marawa Bola Ahmad Tinubu baya domin ya lashe zaɓe. To Barista Albarudi, barka da shigowa cikin wannan wato zaure namu.
To barka barka Alhaji Umar.
To akwai batutuwa da dama wanda ya kamata mu tattauna. Ya kamata da a ce Honorable ya shigo, za mu tafi kai tsaye a cikin muhawarar ganin tsakanin ita jam'iyyar APC da PDP ina hankalin al'ummar Najeriya fi karkata. Yanzu dai a yau ɗin nan saura kwanaki 4 a shiga wato babban zaɓe na ƙasa na tarayya wanda za a yi na shugaban ƙasa da na 'yan majalisar tarayya. To a yanzu akwai za a iya cewa matsaloli da suka taso saboda koyaushe tukunyar siyasa tana canzawa tare da zuwa da waɗansu sababbin al'amura da ba a saba gani ba. Har yanzu kana kan bakarka cewa ɗan takararka Atiku Abubakar zai kai ga nasara duk da matsalolin watakila da za mu kalle su ɗaya bayan ɗaya da ke tasowa wanda watakila ke barazana ga wannan nasara taku?
To sosai kuwa, sosai kuwa, har yanzu babu ko gizo kamar yadda kuke faɗi a Gombe.
To na'am.
Babu wani haufi, za mu muna ji a ranmu cewa wannan tafiya tana tafiya daidai, kuma shigan Atiku Abubakar fadar shugaban ƙasa wani abu ne wanda kwata-kwata mun nema a wajen Allah, sannan kuma muna ci gaba da nema har wa yau a wajen mutane su mara masa baya, kuma Allah yana amsa addu'anmu, Allah yana kuma ba mu, yana datar da mu akan abubuwan da muke Nasarorin da muke nema.
Na'am, akan nasarorin.
Sannan akwai abubuwa yanzu idan ka duba tun da saura kwanaki kaɗan zaɓen nan ya kasance, in ka lura duk wani wargi da wasu abubuwa na gefe-gefe an ajiye su a gefe da wasa da ka ji ana cewa ni zan kaɗa wa mutum ko ba zai ci ba, ka fahimta ko? Wallahi ko ni ɗaya ne zan kaɗa masa ƙuri'a, zan kaɗa masa. Yanzu duk an ajiye waɗannan. Magana ake yi na Shugaban ƙasa, ɗan takarar shugaban ƙasa guda ɗaya wanda ya samu karɓuwa a dukkanin faɗin Najeriya, shine kuma Atiku Abubakar.
Guda ɗaya fa kace?
Eh mana, shine wanda ya samu karɓuwa mana nake nufi.
Eh to, a ba a yadda masana harkokin siyasa ke bayyanawa shine akwai manyan 'yan takara guda huɗu, wanda cikin waɗannan hudun suna ganin cewa kowaye zai iya cin zaɓen nan ya zama shugaban ƙasa. Ba ka yarda da wannan hasashe ba?
A wannan ma kuskure ne ma ai, su ce muna da 'yan takara manya guda huɗu, ba haka nan ba ne.
To sai dai a ce biyu?
Sosai kuwa, biyu ne. Kuma kowace ƙasa a yanda muka sani, in aka fito neman shugaban ƙasa mutum biyu ne ake sakawa, ɗaya a nan ɓangaren, ɗaya a nan ɓangaren. Akwai wasu wanda su ma za su iya yin suna daidai gwargwado, amma dai ba su ake tsammanin za su yi shugabancin ƙasa ba saboda rashin karɓuwansu. Ko da sun taɓa yin wani abun da ya sa su suka shahara, amma wannan abun ba zai ba su dama su samu karɓuwa a dukkanin Najeriya ba. Shugabanci ba ka samun sa sai ka samu karɓuwa a dukkanin faɗin ƙasa. Ko da a ce ƙuri'un za su sha bamban, a ce a'a, ɓangaren da ka fito ka fi samun ƙuri'u, kana ƙasa ƙasa har zuwa inda ɓangaren da ba shi ne naka ba. So don haka Atiku Abubakar gashi nan a zahiri abubuwa suna gwadawa gabas da yamma, kudu da arewa na Najeriya yana samun karɓuwa, ko kuma in ce ya samu karɓuwa. Mutane yanzu sun raja'a a kansa, maganarsa kawai ake yi.
Bari mu ɗauko matsalolin nan ɗaya bayan ɗaya, watakila kafin shigowar shi Honorable Isiyaka Baba Na Gode. A baya mun yi magana jam'iyyu guda huɗu wanda suke manya, duk da cewa baka yadda cewa sun kai hudun ba. To muƙaddara waɗannan hudun, za a iya cewa biyu daga ciki, da Peter Obi da Dr. Rabiu Kwankwaso, duka 'yan jam'iyyar PDP ne, wanda ficewarsu ake ganin kamar ma duk shi ya kawo koma baya. Da a ce suna cikin wannan jam'iyya ana tafe da su, a watakila dama ba a maganar Bola Ahmed Tinubu yanzu, sai dai a riƙa magana Atiku. Amma ficewarsu da kuma tasirin da kowannensu ya yi a jam'iyyarsa, in baka manta ba, shi Peter Obi shi ya yi takara da Atiku a 2019, shi kuma Kwankwaso sun fafata wato a zaɓen fidda gwani na 2015 duka a cikin ita wannan jam'iyya. Da a ce suna nan, da watakila tafiyar tafi ta goma shi. Baka ganin wannan shine farkon koma baya da Atiku Abubakar ya fara samu a wannan
Ba na so na buga maka ƙirji, saboda shi musulmi kullum ya kamata ya zama yana kankan da kai ko wani abu. Amma ko kaɗan ni ta ɓangare na ban taɓa tsammanin fitar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso matsala ba ce a tafiyar Atiku Abubakar. Haka shi ma Peter Obi, in ma matsala ce, to Allah ya musanya masa da wani wanda ya fi shi alheri. Misali, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ni kaji rahotanni da suka fito a kwana-kwanan nan, musamman daga bakin Hajiya Naja'atu Muhammad, cewa akwai yarjejeniya wacce ita ta shiga tsakani da federal government da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso akan mutanen Kwankwasiya su zaɓi Baba Buhari, su zaɓi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Shi kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai sa hale musu Kano su yi nasara. Na tsammanin wannan abu ne wanda ta fito ta faɗa, kowa kuma ya ji shi. To don haka wannan ya gwada maka cewa mutanen Kwankwasiya daman ba su zaɓi Atiku Abubakar ba. Sun yi Abba Gida Gida a PDP, amma a mataki na shugaban ƙasa ba su zaɓi Atiku Abubakar ba. Wannan shine dalilin da ya sa ba su zaɓi Atiku Abubakar ba, saboda wannan yarjejeniya ɓoyayya da take tsakaninsu. Na biyu, abin da ya sa Atiku Kwankwaso bai zaɓi Atiku Abubakar ba shine wannan kujera da Atiku Abubakar yake nema, shi ma yana neman ta. Don haka yanzu lokacin da Muhammadu Buhari zai gama shekara 8, ko kuma yau Muhammadu Buhari ya yi shekara 4, Atiku Abubakar ya karɓa, ya ƙwace daga wajensa saboda bai ba shi dama ya yi tazarce ba, shi kuma ya yi shekara 8. Kaga lokacin da mataki za a zo irin matakin su Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, su kuma za su nema bayan Atiku Abubakar, 'yan kudu za su fito su tsaya musu a gaba su ce ba zai yiwu ba, ko 'yan arewa kun ringa yi kenan. Don haka wannan ya sa shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bai goyi bayan Atiku Abubakar ba a 2019. Suka yi gida gidansu. Da a ce ƙuri'ar da Abba Gida Gida ya samu a Kano irin ta Atiku Abubakar ya samu, ai da ya ci Kano.
Da kuma ya ci zaɓen gaba da.
A'a, ba dole ba ne ya ci zaɓe, amma dai ratar da za a bashi za ta ragu. Don haka wannan shine babban dalilin da yasa da nake so na gwada maka cewa Fitar Rabiu Musa Kwankwaso a tafiyan PDP ba wani abin tsoro bane, tun da daman tun asalin asali ba Atiku Abubakar yayi ba. Shi kuma Peter Obi, abin da nake so na gwada maka shine Atiku Abubakar ya ɗauko shi ya mai da shi mataimaki. Yanzu kuma da Atiku Abubakar bai bashi mataimaki ba saboda wasu dalilai da za a iya tattauna su a wani lokaci na daban, ya fito takarar shugaban ƙasa. Na farko, a ƙwararren lokaci ya fito neman shugaban ƙasa. Atiku Abubakar ya shekaransa yana neman shugaban ƙasa. Shi
Wannan dai shine karo na shida kenan da yake nema.
Wannan shine karo na shida. Shi Bola Ahmed Tinubu tun yaushe yake planning ya zama shugaban ƙasar Najeriya? Don haka Peter Obi misali ya yi gaggawa, kuma duk abin da aka yi shi da gaggawa sai ka samu akwai wani shaidana a ciki, a gane ko akwai harkar shaidan a ciki. Kuma magoya bayansa mafi yawancinsu ko a ƙasar Inyamurai waɗanda suke goyon bayan Peter Obi yara ne, amma dattawansu waɗanda suka tsama a cikin PDP, Atiku Abubakar suke goyon baya har yanzu. Mafi yawanci waɗannan yaran da nake gaya maka suna goyon bayan Peter Obi ba sa ma Najeriya, suna can ƙasashen da suke samun network, suke da isasshen data, suke ta rubuce-rubuce. Shi yasa zaka ga inda a social media za a yi, kafafen sada zumunta, inda a nan za a yi zaɓe, da dole shi zai ci misali, saboda su ne galibi ƙwararru a wannan ɓangaren. Su ne da zaran an saka waye zai yi shugabancin Najeriya, zaka ga masu comment da Peter Obi sun fi yawa. Don haka ka daina lissafin cewa fitansu wai matsala ne ga Atiku Abubakar. Na biyu, ƙuri'un nan na arewacin Najeriya da Muhammadu Buhari ya hana Atiku Abubakar a 2019, ka yi tunani wannan karan gawa za su koma?
Gawa za su koma?
Atiku Abubakar.
Ga Atiku za su koma.
Shine waɗannan ƙuri'u da ya samu a Kano, a Sokoto, a Borno, a Adamawa, wanda aka kaɗawa, wanda suka goyi bayan Muhammadu Buhari, wannan karan kuma sun tashi daga wajen Muhammadu Buhari sun koma wajen Atiku Abubakar.
Sun koma wajen Atiku.
Don haka kwata-kwata ina so mutanenmu su gane, kada wani ya zo ya ruɗe su wai cewa wai fitan wane da wane da wane da wane matsala ce.
Kamar yanzu a nufin ka, ita Arewa kabilanci za ta yi kenan a wannan zaɓen?
Eh, ai ita siyasa ba ka raba ta da wannan kabilancin. Me yasa muke cewa Peter Obi Inyamurai ne za su zaɓe shi? Me yasa idan an saka a social media zaka ga cewa duk Inyamurai ne suke goyon bayansa? Me yasa shi Asiwaju zaka samu cewa duk Yarabawa ne suke goyon bayansa? Haka shi ma Atiku Abubakar, mafi yawancin masu goyon bayansa har yau din ma su wane ne? Dukkan su galibi 'yan arewa ne. So baka isa ka raba ba. Abinda Allah ya riga ya shirya shi, baka isa ka raba shi ba. Ko a musulunci kana ji ko wata kusan tafi wata kusa. Ko a musulunci in an zaka ciyar da abinci aka ce maka wabda bi man ta'ul, wanda suke kusa da kai, wanda Allah ya daura maka ɗawainiyansu, su ya kamata ka fara kyautatawa, zawil qurba. To don haka yau dai magana ce ake yi ta ƙuri'u, kuma 'yan arewa nan su ne suke riƙe da ƙuri'u, kuma 'yan takara sun fito daga kowane ɓangarori na Najeriya, da ɓangaren Yarbawa, da ɓangaren Ibo, da ɓangaren Hausawa, kuma kowa zai fi samun ƙuri'ansa ne daga yankinsa.
Bari mu kalli maganar shehin malamin nan na shugaban a ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa, Sheikh Sani Yahaya Jingir, wanda ya yi kwanan nan da yake nuna goyon bayansa ga shi ɗan takara Asiwaju, inda yake cewa shi Muslim Muslim zai yi, a madadin yadda ake ganin cewa kamar malaman a arewa sun karkata zuwa Atiku Abubakar. Wannan bai mayar da wannan sansanar nasara da kuka yi baya ba, musamman kuma yadda na ga wasu suna ta nuna cewa kamar shi malamin bai da hurumin da zai fito ya goyi bayan ɗan takarar da yake buƙata?
To da farko, alhamdulillah, kai da kanka ka ce mafi yawancin malaman arewa Atiku Abubakar suke goyon baya. Yau kuma an samu Sheikh Sani Yahaya Jingir. Na farko, babu wani wanda ya isa ya gaya wa ya ce Dr. Sheikh Sani Yahaya Jingir bare faɗi ra'ayinsa na siyasa ba. Kuma ni personally ina daraja Sheikh Sani Yahaya Jingir, kuma bayanan da ya yi a guna kwata-kwata bai gwada cewa bai goyon bayan Atiku Abubakar ba. Taro ne Sheikh Sani Yahaya Jingir ya yi na mutane mashawarta, wato
Na shugabannin ma Izala ne ai, kowace jiha ce ta kawo mutum huɗu.
Su ne kuma kenan suke matsayin shura. Su ne kuma misali ake ce musu ahlul halli wal aqd. Su ne masu warwarewa, su ne masu ɗaurewa. Don haka sai aka nemi shawarinsu. Da aka nemi shawarinsu, sai mutum 73 a ciki suka goyi bayan Atiku Abubakar. Shi kuma malam da mutum 12, su 13 kenan, suka ce suna goyon bayan Bola Ahmed Tinubu. Kuma Sheikh Sani Yahaya Jingir ya fito ya ce kuma kowa ya je ya nasa. Na farko kenan a cikin izalar ma Atiku Abubakar shi yake da rinjaye. Sannan kuma malam a matsayinsa na wanda aka san shi da jagoranci, kuma mutane mabiyansa ba sa saba wa umarninsa, inda yana so ya musu dole zai fito ya ce kada kowa ya tsallake dokata, a je a kaɗa wa Bola Ahmed Tinubu.
Amma bai
Amma bai yi haka ba, bai tursasa kowa ba, ya ce kowa ya je ya yi nasa. Don haka mutane ne suke fahimta, ni ban fahimci wannan magana a matsayin cewa yana goyon bayan Bola Ahmed
Kai baka cikin masu sukarsa kenan.
Ko kaɗan, ai bai dace ba. Mutum ne wanda ya ba da gudumawarsa akan haɗuwan Najeriya da kuma musulunci gabaki ɗaya. Sannan kuma a lokacin da malam zai yi abu da gaske, lokacin da misali zai ɗauki mataki cewa zai yi a yi kaza, ya ba da oda, ya ba da umarni, kuma dokan sannan, wato odan da zai bayar doka ce, ba a bukatan wani ya tsallake, amma sai ya taro taron jama'a, aka faɗi wannan, aka yi abin a dimokuraɗiyyance. Don haka kada wani ma ya fahimci cewa wai Izala ɓangaren Jos suna goyon bayan Bola Ahmed Tinubu. Shi dai malam ya goyi bayan Bola Ahmed Tinubu, kuma ya ɗauki matsayin, ya ɗauki abin da ya a matsayin ijtihadi. Shi kuma ijtihadi idan ka yi shi ka samu ka dace, kana da lada biyu, in baka dace ba kana da lada ɗaya. Kowanne a cikin su akwai alheri a ciki. Walaysa alaikum junahun fima akhta'tum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum. Idza ijtahada al-hakimu fa asaba falahu ajrani wa in akhta'a falahu ajrun wahid. Don haka wannan ijtihadi ne nasa. Sannan kuma mu mun san
Idan mutum ya yi ijtihadi ya dace, yana da lada biyu.
Ya dace yana da lada biyu.
In ya kuskure.
Idan kuma ya kuskure yana da lada ɗaya. Amma dai kai kaji mutum 73 a cikin jagororin Izala suna goyon bayan Atiku Abubakar, kuma su ma a ƙarƙashin su akwai kwamitoci, a ƙarƙashin su akwai rassa, akwai detachment, akwai mutane. In aka tafi a haka, Izalan Jos, Izalan Sheikh Sani Yahaya Jingir, wa suke goyon baya? Atiku Abubakar.
To, akwai matsaloli da yawa a arewaci, inda ko da yake wannan sa'in sa ko maganganun da mu ɗauka dai, ko ajiya shi ɗan takarar ku Alhaji Atiku Abubakar ya fito ya ce fafutukar nan da Kwankwaso yake yi a da 'yan Rufa'i da Ganduje suke da sauran gwamnonin APC alamu ne da suke so su tunzura 'yan Najeriya su kai Najeriya zuwa ga anarchy, wato shiga wani irin yanayi na Na rudani da babu doka da oda, Na rashin tsari.
Ruɗani. Da rashin tsari.
To, yana zargin wannan kuma akan wannan sauyin kuɗi. Baka ga alamun dai kamar a nan Malam Nasiru El Rufa'i da Ganduje sun fi gaskiya ba, domin abin da ya taɓa talaka ne suke ƙoƙarin faɗa da shi? Me ya kawo batun a ce za su tunzura talakan kuma don ya fito ya yi bore?
Ni ba zan yi magana akan Ganduje ba, saboda Ganduje abubuwan da ya yi sun yi kamari da yawa. Ya fito ya faɗi maganganu marasa daɗi, musamman akan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ya ce masa habu na habu, wanda wannan kalma ce wanda idan masana Hausa da adabi suka sharhi da za su ga cewa kalma ce mummuna sosai, bai dace yi wannan ba. Shi kuma Nasiru El Rufa'i, abin da nake so ka fahimta a rayuwarsa, mutum ne wanda yake so kullum ya zama fitilu na 'yan jaridu da Najeriya suna haske a kansa. Ka fahimta ko? Kuma kamar yadda na gaya maka kwanakin baya, ya ga faɗuwa. Don haka dole misali a zo a fito a yi ƙunin bakin wake, in ma mutuwan zai yi, Ya yi mutuwan soja.
Shi El Rufa'i?
Ka fahimta ko? Ya mutu ya faɗi amma a sandare. Ka fahimta ko? So don haka abin da nake so ka gane shine, na maka bayani matsalolinsa da Atiku Abubakar, kuma shi ma yana daga cikin mutanen da suke ganin suna da burin su yi shugabancin Najeriya. Ka fahimta?
Shi El Rufa'i.
El Rufa'i. Ha, to in ka kalli hirar da aka yi da shi a BBC a ƙarshe da aka tambaye shi, baka ganin cewa za ka fito neman shugabancin Najeriya? Cewa yi eh, ai bai ce baya nema ba.
Bai ce kuma ba zai nema ba. Ya ce idan ya tashi nema, zai nema ne a wajen Allah da wajen mutane. Don haka kaga ya tabbatar zai nema kenan. Kuma suna daga
cikin laifi ne idan ya nema?
Ba laifi
ba. Yawwa, tun da shi ma a matsayinsa na ɗan Najeriya.
Ba laifi ba ne. Ai yanzu baka ji na zage Kwankwaso ba. Cewa maka nake kawai bai da jama'a, kuma ba dole, kuma da alamu ba zai ci ba. Amma abin da nake so na gwada maka shine yana da wannan burin. Suna daga cikin mutanen da suke ganin idan Atiku Abubakar ya fito takara, to ya ƙara blocking chance ɗinsu na zama shugaban ƙasa, saboda Buhari ya yi 8, shi ma ya yi 8. A lokacin babban challenge da za su samu shine in kudu za su fito su ce ƙasan nan fa ba taku bace, ba taku bace ku ɗaya. Don haka za a zo a tsaya a ce za a fatattake su ko wani abu da sauransu. Don haka shi damuwarsa, akwai wata ƙa'ida da 'yan gwagwarmaya suke da ita. Ita gwagwarmaya kamar keke ce, idan ta tsaya ta faɗi. Ka fahimta ko? Don haka shi ya fito ana ta katar-katar da shi, an yi CPC, an zo an kafa APC, no, an kawo 'Yar'Adua, ya fara hatsaniya da 'Yar'Adua, ya gudu, 'Yar'Adua ya mutu, sun zo sun kafa CPC, an kafa wannan, ka gane ko? Har bayan Muhammadu Buhari yana kan mulkin ma yana ta ƙoƙarin ya taratsi, yana rubutu wa shugaban ƙasa abinda ake yi kaza kaza bai dace ba, ka tara mukamai wa 'yan North East, a gane ko? Ya so da ba dan cabal ɗin da yake ta ƙoƙarin ya zaga suna da ƙarfi ba, a gane ko? Sun fi ƙarfinsa, da ya zo ya yi wasu abubuwa da yawa, amma suka danne shi. Don haka shi baya so yanzu a ce wai akwai wani lokaci da zai yi shiru. Gwagwarmaya yake so ya yi. Gwagwarmaya kuma kamar yadda na faɗi maka kamar keke ce, in ta tsaya ta faɗi. Yanzu abin da yake fata shine na farko burinsa kada Atiku Abubakar ya hau. Komi lalacewan da rashin lafiya da rashin ƙwarewa da rashin wato hazaƙa irin na Bola Ahmad Tinubu, gwara dai ya zo ya yi ko shekara 2 ne ya yi. Misali, su za su fara hayaniya, za su fara cewa incapacitated, bai da ƙwarewa, daman sun yi ne domin su cika alkawari, to yanzu sun cika alkawarin, alkawarin bai yi ba, dole mu fito mu kau da kaza. Kaga dai a lokacin mu kuma yan arewa ka san mu, ai jajirtacce ne, ai shi ne zai iya irin waɗannan abubuwan da sauransu. A taƙaice dai ya zama dai yana nan shine akan yana so ya ringa amfani da duk halin da ake ciki, mai kyau da mara kyau. Idan Bola Ahmad Tinubu ya yi abin da ya kamata, ai mu ne muka kawo shi, don haka mu ne za a sakawa, ba mu ne muka gwagwarmayan ya zo kan mulki ba, don haka ni ne yanzu za a sakawa. In kuma ya yi abin da bai dace ba, ya zo aka ce masa bai da cikakken lafiya, a'a baya iya ɗaukan kofin shayi, a'a baya iya yin signature, to su ne kuma za su kuma tashi su ƙara tada hayaniya cewa a kau da shi. Mu kuma yan arewa mu ce to yanzu duka tun da su Atiku Abubakar da su wani da duk mutanen nan sun zama dattawa, Nasiru El Rufa'i shi ne kawai zai iya yi, sai duk saboda waɗannan abubuwan yake yi. Amma ni daman in Nasiru Rufa'i zai ji shawarina shine shi shugabanci yin Allah ne. Yin Atiku Abubakar, idan Atiku Abubakar ya yi shugabancin Najeriya, in Allah ya kaddara shi Nasiru zai zama shugaban Najeriya, zai zama shugaban Najeriya. Kuma abin da yake tsammani shine Atiku Abubakar wato ko zai iya ɗaukan mataki a kansa, ko kuma zai iya masa gori, ko kuma zai iya masa ba'a. Atiku Abubakar bai da irin waɗannan halayen. Atiku Abubakar shine mutumin da baya sa in sa da wani ɗan siyasa. Atiku Abubakar shine ya yi kamfen na 2019, ya yi kamfen na 2023, har yau bai kira sunan kowa ba. Ka fahimta ko? In ya san cewa ya wuce ka, ya wuce ka, saboda baiwa ce, fadlullahi yutihi man yasha. Muƙami ne idan Allah ya yi ka kayi gaba, duk yanda wasu suke ta ƙoƙarin su tatile maka kafa, ba za su iya tatile maka kafa ba.
Mu kalli yankin arewa maso yamma, wanda koyaushe ake ganin shi ke jin kamar a yadda wato wasu yankuna kamar arewa maso gabas da arewa ta tsakiya na ganin cewa arewa ta yamma kullum ita ke danne waɗannan yankuna guda biyu. Ana maganan arewa daga nan ake son shugaban ƙasa ya fito, an ga yadda shi 'Yar'Adua ya fito daga nan, kuma shugaba Buhari ya fito daga nan. A yanzu wasu suna nuna kamar rashin yarda cewa anya a wannan yanki na arewa maso yamma za su iya mamarawa Atiku Abubakar da ya fito daga gabas ta tsakiya ta arewa maso gabas baya kuwa, har ya kai ga Wato wannan nasara.
Abin da nake so na gwada maka, wannan rurutawa ne kawai na mutane. Arewa da muke ganin ta yanzu tana nan a dunkule, tsintsiya ma ɗaurin ki ɗaya, kamar yadda Ahmadu Bello Sardauna ya batta.
A yanzu haka?
A yanzu haka.
Kar ka manta akwai Middle Belt fa waɗanda koyaushe suke ganin
Kana ji? Zamanin Sardauna ma ba Middle Belt ɗin suna nan ba. Abin da nake so na tabbatar maka shine tana nan kamar yadda Sardauna ya batta. Kuma akwai mutane daga arewacin Najeriya da wajen arewacin Najeriya waɗanda suke so su ringa ruruta wannan magana domin su cimma wasu manufofinsu na siyasa. Amma abin da nake so na gwada maka shine, ni ka san ni ɗan Bauchi ne, ni ɗan North East ne, amma ba ni da wani dalilin da zan raina North West. Su ne 'yan boko a arewacin Najeriya, su ne masu kuɗi a arewacin Najeriya, su ne masu sarauta a arewacin Najeriya, su ne kuma masu 'yan kasuwa a arewacin Najeriya.
Su suka fi boko.
Ka fahimta ko? Kuma duk maganan da ake yi amma kuma su ne suke da malaman addini.
Su ke da malaman addini ko
Don haka ina so in gwada maka, duk da haka ka duba ka ga irin goyon bayan da Atiku Abubakar, ba wani wariya da suke gwada wa Atiku Abubakar. Misalin da nake so na baka, sanda muka je primary election na PDP, ba akwai Bala Muhammad Kauran Bauchi ba? Ba akwai Tambuwal ba wanda ya fito daga Northwest? Me yasa Bala Muhammad bai janye wa Atiku Abubakar ba, sai Tambuwal ne ya janye wa Atiku Abubakar? Ka fahimta? Don haka wannan wani abu ne na rubuta.
Ko ashe Bala Kaura bai janye ba?
Bai janye ba, ya tafi da ƙuri'unsa guda 20 ya samu. Shi kuma Tambuwal ya janye wa Atiku Abubakar. Inda ɗan Northwest ɗin, ɗan arewa maso yamma, bai janye wa Atiku Abubakar ba, kana ganin da yau Atiku Abubakar zai yi nasara? Mu je Sokoto, muna da Attahiru Bafarawa, jigo ne, kuma yana jigo ne a tafiyar a Najeriya, jigo ne a PDP, da shi da Tambuwal duka suna marawa Atiku Abubakar baya. Mu je Kebbi, akwai Alero wanda shine jigon siyasa a yankin, mutum ne mai nutsuwa, mutum ne jajirtaccen ɗan siyasa, yana marawa Atiku Abubakar baya. Mu je inda Kano, akwai Sardaunan Kano, Malam Ibrahim Shekarau. Su suka raba siyasar Kano da shi da Kwankwaso. Sannan ya nemi shugabancin Najeriya, yana da structure mai ƙarfi, kuma yana goyon bayan Atiku Abubakar. Ka je Katsina, akwai wato yanzu ka duba kamar Babba Kaita. Kana jin Sanata Babba Kaita?
Suna Babba Kaita.
Mutum ne jajirtacce, tsayayye, mutum ne wanda yake goyon bayan Atiku Abubakar. Duk ƙungiyoyin da suke tafiyar Atiku Abubakar a Katsina, shi yake riƙe da su, kuma shi yake ɗaukan nauyinsu. Mutum ne kuma mai matuƙar farin jini wanda ko kamfani ya je, maimakon ya ba mutane kyauta, su suke ba shi kyauta yake dawowa. Ina so in gwada maka cewa ba mu da wani abun da za mu ce wannan
Wannan rurutawa ce ta jama'a cewa bai kamata a saki jiki.
samu A haifar da, ina so in kara maka da Dr. Jamil Sadis, shi ma jajirtacce ne, duk da cewa shi Surkin Atiku ne, kuma shi ake kira Ogan Ɓoye.
A shi surkin Atiku ne.
Da wani Dr. Bashir Abdullah Ismail, suna nan daga Sokoto, suna nan kuma.
Me yasa ake ce masa Ogan Ɓoye?
Ogan Ɓoye, a to ba kowa ya san shi ba, amma kuma tasirinsa sai kaɗan ne suka san tasirinsa a siyasa da tafiyar Atiku Abubakar. Ka fahimta ko?
No.
Ba wai mutane bane suke faɗi, ni ne nake gaya masa ko kuma ni ne nake gaya musu. So idan kan lissafin wannan abun har wa yau, idan ka dawo ɓangaren namu, sai dai mu tara masa, sai dai mu tara wa Atiku Abubakar ƙuri'u, amma su waye ne tsayayyun siyasa in bayan irin su? Ga suna, akwai su Abdul Ningi, akwai su Ahmadu Mu'azu, amma dai tafiyar Atiku Abubakar ta fi ƙarfi a Northwest. Ka fahimta ko? Ka ga taron da ya a Katsina, taro ne, babban taro wanda ina kyautata tsammanin na Bauchi ne ko na Adamawa su ne kawai za su iya yin kunnen doki da shi. So rurutawa ne. Atiku Abubakar yana da goyon baya a kowane. Atiku Abubakar faɗin gidan su Umaru Musa Yar'adua ne, haka yake ɗaukan kansa, kuma gidan ma haka suke ɗaukansa.
Yaron Shehu Musa Yar'adua.
Na?
Yaron
Shehu Musa Yar'adua ne, kuma shi yana ɗaukansa a matsayin ɗan gidan ne. Haka mutanen gidan ma suna ɗaukansa a matsayin ɗa ne a cikin gidan. Don haka rurutawa ne da
To barista, bari mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu kalli waɗansu ɓangarorin daban, inda dai duka matsalolin ne da suke tunkarar jam'iyyar APC a PDP din. Za mu taɓo maganar G5, su ma akwai Wannan batu duk dai a kwanaki 4 da suka rage a shiga wannan babban zaɓe. To masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon wannan tattaunawa da muke da Barista Awal Albarudi, yayin da muke jiran kuma Honorable Isiyaka Baba Na Gode na jam'iyyar APC domin tafka wannan muhawara. To yanzu lokaci ne da za mu tafi hutun rabin lokaci, amma idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan za ku dakace mu.
Kasan NPDP kullum a makare suke zuwa.
A daidai lokacin da Najeriya ke ƙara shiga cikin matsaloli daban-daban da suka shafi tattalin arziki, tsaro, ilimi da sauransu. Matashi kuma ɗan kishin ƙasa, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar SDP mai alamar doki, Prince Adebayo Adewale ya shirya tsaf tare da ƙaddamar da manyan manufofi da dabarun mulki domin tsamo Najeriya daga halin da ta samu kanta a ciki.
Prince Adebayo Adewale ya lashi takobin magance matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki wanda ke ƙara ta'azzara, musamman yadda rashawa da cin hanci suka zama ruwan dare. Sannan kuma rashin tsaro ke ƙara durƙusar da sha'anin noma da kasuwanci.
Hausawa dai kan ce, masanin hanya shine jagora. Prince Adewale Adebayo zai jagoranci Najeriya bisa kyawawan hanyoyi da za su inganta ilimi, lafiya, tare da ba da ilimin firamare da sakandare kyauta a duk faɗin ƙasar nan domin damawa da 'ya'yan marasa galihu. Prince Adebayo shine zaɓin da ya dace da Najeriya a daidai wannan lokaci, inda ya sha alwashin samarwa matasa ayyukan yi domin kawar da talauci da fatara a tsakanin al'umma.
Ku zaɓi Prince Adebayo Adewale a matsayin shugaban ƙasa a 2023 domin sharɓar romar demokradiyya kamar a ƙasashen Turai. Kukan kurciya dai jawabi ne.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo.
A daidai lokacin da Najeriya ke ƙara shiga cikin matsaloli daban-daban da suka shafi tattalin arziki, tsaro, ilimi da sauransu. Matashi kuma ɗan kishin ƙasa, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar SDP mai alamar doki, Prince Adebayo Adewale ya shirya tsaf tare da ƙaddamar da manyan manufofi da dabarun mulki domin tsamo Najeriya daga halin da ta samu kanta a ciki.
Prince Adebayo Adewale ya lashi takobin magance matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki wanda ke ƙara ta'azzara, musamman yadda rashawa da cin hanci suka zama ruwan dare, sannan kuma rashin tsaro ke ƙara durƙusar da sha'anin noma da kasuwanci.
Hausawa dai kan ce masanin hanya shine jagora. Prince Adewale Adebayo zai jagoranci Najeriya bisa kyawawan hanyoyi da za su inganta ilimi, lafiya tare da ba da ilimin firamare da sakandare kyauta a duk faɗin ƙasar nan domin damawa da 'ya'yan marasa galihu. Prince Adebayo shine zaɓin da ya dace da Najeriya a daidai wannan lokaci, inda ya sha alwashin samarwa matasa ayyukan yi domin kawar da talauci da fatara a tsakanin al'umma.
Ku zaɓi Prince Adebayo Adewale a matsayin shugaban ƙasa a 2023 domin sharɓar romar dimokuraɗiyya kamar a ƙasashen Turai. Kukan kurciya dai jawabi ne.
A daidai lokacin da Najeriya ke ƙara shiga cikin matsaloli daban-daban da suka shafi tattalin arziki, tsaro, ilimi da sauransu. Matashi kuma ɗan kishin ƙasa, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar SDP mai alamar doki, Prince Adebayo Adewale ya shirya tsaf tare da ƙaddamar da manyan manufofi da dabarun mulki domin tsamo Najeriya daga halin da ta samu kanta a ciki.
Prince Adebayo Adewale ya lashi takobin magance matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki wanda ke ƙara ta'azzara, musamman yadda rashawa da cin hanci suka zama ruwan dare, sannan kuma rashin tsaro ke ƙara durƙusar da sha'anin noma da kasuwanci.
Hausawa dai kan ce masanin hanya shine jagora. Prince Adewale Adebayo zai jagoranci Najeriya bisa kyawawan hanyoyi da za su inganta ilimi, lafiya tare da ba da ilimin firamare da sakandare kyauta a duk faɗin.
Haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun na rabin lokaci, dama mun gaya muku cewa muna jiran wato shigowan ɗaya bakonmu, wato Honorable Isiyaka Baba Nagode, wanda kuma muke tattaunawa da Barista Awwal Albarudi a cikin wannan shiri, wanda dukansu jigo ne daga jam'iyyar APC, shi kuma Honorable Baba Nagode jigo ne daga jam'iyyar wato APC, wanda kuma muke duba inda hankali ya karkata akan wato wannan zaɓe da za a shiga kwanaki 4 kenan da suka rage, wanda za a kaɗa ƙuri'ar shugaban ƙasa. Ina hankalin al'umma ya karkata tsakanin ita wannan jam'iyya ta PDP da kuma APC? To yanzu muna maka maraba, Honorable Baba Nagode, barka da shigowa. To madalla, to ka zo a makare, ka ba dan jam'iyyar da PDP dan adawa dama ya yi maganganu. To amma yanzu bari mu ji ta bakinka kafin mu wato koma gare shi. Gashi nan saura kwanaki 4 a shiga babban zaɓe, kuma shi Barista Albarudi ya nuna cewa ba su da wani haufi, ba su da wani tunani, tabbas suna da yaƙinin cewa Atiku Abubakar zai lashe wannan zaɓe. Kai a ta ɓangaren ka ya ka gani? Don yana ganin cewa har yanzu Arewa ce take da damar ma ta sake kawo shugaban ƙasa idan aka kwatanta da wato mulkin da 'yan kudanci suka yi.
To na farko dai, assalamu alaikum jama'a.
Wa alaikum salam.
Kuma da fatan yadda muka zo lafiya, Allah ya sa mu koma lafiya. Kuma muna fatan alheri ma wannan gidan Talabishin mai albarka da take ba mu dama mu zo mu tattauna abin da ke tafiya a rayuwa.
To muna godiya. Muna godiya
Ni ana fahimtan, ina jin kasan mafi yawanci mutane sukan ɗauki kamar shi barista da yake magana, mai yawa bai zauna da manyan nasu ba ne ya fuskanci abin da yake tafiya. Yawwa, ni na san inda yake cewa lokaci suke jira haka. Haka ni na san ranar in aka ce ma mai gidansu ya ci zaɓe, shi kan shi dai razana.
Zai razana, ba ma mamaki ba ma.
Bare yadda ba. Ai tsari ne na shugabanci, komin wuya shi shugaba ba ya faɗan akwai wuya. Amma idan shi mai girma
Waziri.
Wazirin Adamawa zai fito ya faɗi gaskiya ma mutanen shi, ya san maganan nan ba ƙaramin magana ba ne.
ya san ba ci
Kullum muna faɗa ma mutane abin da za su lura. Zaɓen nan da za a tafi, APC tana da wasu abubuwa da a zaɓe dole ne ma a yadda da wannan abun. Kullum in na zo na kan faɗa saboda dana wayar da kan mutane.
To me wanne ne wannan?
To masha Allahu, da ni da kai ne, kai ka sani na sani, Malam Umar. Gwamna a jihar shi dai ba wasa ba ne. An san gwamna na iya yin wani abu a jihar shi. Kuma ko 2015 da Buhari ya zo shugaban ƙasa, Allah ya sa ya zama shugaban ƙasa, duk tafiyar da aka dinga yi da Buhari bai zama shugaban ƙasa ba, ba dan komi ba ne, matsalar shi baya da gwamnoni.
Haka ne.
Sanda ya samu gwamnoni guda bakwai na manyan jihohin da ake bukatan ƙuri'arsu, kuma da ya tashi samu shi ya samu na manyan jihohin.
Har da biyar 'yan tawaye ma da
Har da biyar 'yan tawaye suka haɗu. Yana ɗaya daga dalilin da ya sa ya ci zaɓe. So yanzu APC, kullum ina faɗa ma mutane, APC nan a yanzu haka tana da gwamna guda 22 live suna ƙasa, ga kuma guda biyar na PDP suna tawaye.
Cikin 13 ma da suke.
Cikin 13, biyar in ba garanti. Kuma sannan ka karka manta wanda ma ba su shiga tawayen ba na ƙasan Yarbawa, biyar bai ba fa jam'iyya yake ko addini ba, kabilanci yake yi.
To in Arewa ta yi kabilanci, ai shi ne barista ya ce.
Saurara, a ina a arewan ina ne suke da shi a arewan? Mu faɗa ma kanmu gaskiya, ka daina ganin aje taro na siyasa, kana ji ko, a cika stadium a ihu. Yau almost sama da kashi 50% na wanda suke zuwa cikin stadium, wanda suka je na wannan shi za su sake zuwa na wannan, wanda suka je na wannan shi za su je na wannan. Wani na tafiya ne don nishaɗi, ya saba da zuwa wannan wajen da ya shi.
Amma kaɗa ƙuri'a daban.
Kaɗa ƙuri'a kuma daban. So ina so mutane su fahimta kan cewa zaɓen nan da dami dole ne mu faɗa ma kanmu gaskiya, ko dai a gyara kafin ranar zaɓen ko kuma abin nan. Zaɓe ne zai tafi.
Irin zaɓe ne wanda da yi a Najeriya wanda ba a taɓa yin irin shi ba.
To, kafin mu ji yadda zai bambanta da sauran zaɓukan baya, bari in koma ga barista. Shin barista, ka ji yadda yake maganan incumbency factor da ake cewa a turance, gwamnoni 22 ne wanda Asiwaju yake da su, ko ba komai kila za su kawo ƙuri'un da ake INEC take buƙata na kashi 25 cikin 100, wanda kuma ka san ku kuna da gwamnoni guda 13 ne, a cikin 13 ma biyar na tawaye.
Ka san abin da nake ɗauka a matsayin kuskure kullum, duk da darajawa da nake wa yallaɓai, gashi ya zo a makare, kuma ba mamaki hakan zai sa su ma sai mun wuce Zo a baya.
su makara.
Shi ne ka gane, maganar incumbency ba dole ba ne ya zama yana da tasiri a irin yanayin da muke ciki na tattalin arziki yau a Najeriya, a irin koma baya da wannan jam'iyya ta APC ta kai mu ciki, ka fahimta ko, ta ɓangaren ilimi, ta ɓangaren tsaro, ta ɓangaren tattalin arziki, ta ɓangaren rashin kuɗi a hannu, ka gane ko, ta ɓangaren saka doka ba tare da an duba wasu bangarori na rayuwa ba, ka fahimta? Na farko kenan. Na biyu, ba incumbency factor kamar mutum yana zaune yana gwamna, ya yi shekara 4, yana so ya ƙara 4 amma ya gagara, ka fahimta? Don haka ba dole ne don kana da gwamnoni ka ce za ka ci zaɓen shugaban ƙasa ba.
Ai, amma akalla ka kawo gwamna ya kawo ƙuri'a kawai 25 cikin 100 shine zai gagare shi.
Kana ji? Bayan haka idan muka zo muna magana, su kuma yanzu abin da suke zargi akan kansu shine daga cikin mutanen shugaban ƙasa wanda ake ɗaukansu su ne suke control ɗin shugaban ƙasa, su ne suka raba shugaban ƙasa da al'umma da sauran gwamnoni, ba sa goyon bayansu. To ba gwamna ne fa baya yin ku ba, shugaban ƙasan ne da mutanen shugaban ƙasa yau ba sa yin ku, kuma fatin ku ɗaya. Wannan ita ce matsalar da har yau muna jira su warware ta. Idan APC suka warware ta yadda ya kamata, to suna da daman su ɗaga hannu su ce mun shirya za mu shiga takarar shugaban ƙasa. Amma in ba haka ba, har yanzu tsayayyen ɗan takara guda ɗaya muke da shi a Najeriya, shine Atiku Abubakar. Sanda yake ta kace na ce da masu masa tawaye, ya fuskance su. Yanzu an kai matakin da ya ajiye su, ya fita lamarin su, ya fuskanci gaba. Amma yau ana saura kwanaki 4 ga zaɓe, su yau APC rikicinsu, ko yau fa, yau ko yau ɗin nan fa Nasiru Rufa'i ya fito ya yi maganganu akan masu tatile musu kafa a fada yau yau ɗin nan, ko yau ne ko jiya, amma dai sabon rahoto na gani daga Radio France. To har yau ba ku warware matsalar ku tsakaninku da gidan shugaban kasa ba.
To ai waɗancan wasu na ganin ba ma 'yan siyasa ba ne in an ce kawai na kusa da shugaban ƙasa.
Ba 'yan siyasa ba, Amma ya ce shekara 7 suna ba su problem, ka gane? Matar shugaban kasa shekara nawa tana ihu tana kuka akan abubuwan da waɗannan ɗin suke yi.
Eh, ba kamar yadda shi ma Wike kuke cewa don suna tawaye gwamna biyar ba wani abu ba ne, wannan ma ba za a iya cewa ba wani abu.
Wannan fa shugaban kasa ne. Sannan kuma ni ai daman ra'ayina ne cewa gwamna ba wani abu ba ne. In dai dimokuraɗiyyar ake yi, 'yan ƙasa dukkaninsu a wannan karo, saboda hali da abubuwan da suke faruwa a ƙasa wanda ba sai an nuna maka ba.
Amma shugaban ƙasa Buhari in shi kake magana, ai Bola Tinubu yake.
A'a, wannan abu ne kan ya bayyana yana fita, amma akwai wasu abubuwa da yake yi. Ya san halin da ake ciki, kana ji ba? Ya san halin da ake ciki, amma kullum abin da yake faɗi shine in ya hau zai ɗaura daga inda na tsaya. Mu kuma 'yan Najeriya, mafi yawancin 'yan Najeriya abin da suke ɗauka, kamar yadda ya faɗa, ya ce karo tenuwata ta biyu sai ta fi tenuwata ta farko wahala da tsauri, ka fahimta ko? Ana ganin kamar wasa ne, kuma gashi ta tabbata tafin.
Shi haka Buhari ya faɗa?
Ya faɗa mana, ai wannan kowa ya sani, kana ji ko? A karo na biyu kuma yau ya zo ya ce zai ɗaura daga inda na tsaya. To mu yanzu fa dole fa mu zanto mu koma cikin hankalinmu, mu san cewa wannan mutumin tun farko, a karan farko da yake cewa jiki magayi, ake ɗauka wasa ne, aka ji jikin. Na biyu kuma ya zo ya ce karo na na biyu zai fi karo na na farko wahala, aka duba aka ga haka ne. To mun gane cewa wannan mutumin ba wai Ba'a yake yi ko habaici ba. Idan ya faɗi magana, yana amfani ne da asalin kalmomin da yake faɗa.
To barista, saboda ƙurewar lokaci, bari in koma zuwa ga shi Honorable Baba Na Gode, mu ji akwai maganganu guda biyu. Na farko, barista ya yi zargin cewa ai gwamna ba ma wani abin nan ba ne da zai kawo, tunda ai an sha samun gwamnonin da suke faɗuwa, ko a jihar ka ta Bauchi an kun sha da gwamna. Sannan kuma ka ce akwai bambanci tsakanin wannan zaɓe da waɗanda suka gabata. Me ya martaninka a can, kuma me ya bambanta wannan zaɓen da yake tafi?
To, masha Allah. Bambancin na farko dai maganan gwamna ko?
Eh.
A har kulliyomin, kamar yadda na faɗa, gwamna dai ba muna so ya kawo 75% ba ne a jihar shi ba.
To na.
Abinda muke so, gwamna cikin yardan Allah ya kawo 25%, wanda dai a zaɓen shugaban ƙasa a kowane jiha akalla ana so a samu 25%.
Wanda kuma duk lalacewarsa.
Duk yadda da cikin yardan Allah gwamnonin nan a tafiyar nan muna kyauta zaton ba gwamnan da bare iya kawo 25% ba a jihar shi akalla. To, wannan kenan. Maganan zaɓe da ya canja da duk wata zaɓe da take Najeriya, wanda wannan zaɓen ba daɗi a faɗe shi, amma dole shi an faɗa. Domin wanda suka faɗa ba su janye ma abin ba har yanzu.
To, wanne kenan?
Au, zaɓe ne da mu tafi a Najeriya wanda ba daɗi ba kyau, amma lalluri ya sa dole 'yan Najeriya su tafi da wannan zaɓen, wanda duk ɓangaren da kuma ya ce bai yarda da wannan tsarin ba, to gaskiya zai ji a jikin shi. Shine zaɓe ne wanda muna da 'yan uwanmu wanda muke cikin jam'iyyar nan na APC da su, don wasu dalilai na son zuciyarsu, saboda sun nemi abu, wani abu ba samu ba, shi suka ɗauko zaɓen nan suka jefa shi cikin addini. Wanda yau wannan magana da nake faɗa a screen, a taƙaice, a ka'ida kamar ya yi nauyi, amma ni ban ga yin nauyin shi ba tunda ba ni na fara faɗa ba.
Eh, me kenan?
An faɗe su a church church, an faɗa a wasu da suka yi da yawa, kuma ba a ƙalubalanci wanda suke faɗan wannan magana ba, wanda ko da dama wanda suka ce ba da su yi APC ba ma sun bar APC dan an yi Muslim Muslim ticket.
Haka ne.
Ko ba ka ba? To, saboda haka ko wannan dalili ba dai yiwu ba ni da nake zaune a nan, wanda zai ce baya son magana mai girma ne ka ce baka son mutum dan addini na. Sannan ni saboda rashin kishin addini na da rashin kishin al'ada na da sauransu, ni in je in ɗauki ƙuri'a ta in ba mu wanda ya haɗa da naka addinin. Saboda haka muna kira da mutane su lura. Mutanen na har yanzu, har yau kwana 4 ake yin rage a yi zaɓe, har yanzu ba ɗayarsu da ya fito ya janye wannan magana da ya yi kan cewa wannan magana da muka yi, ai mun yi kuskure da muka sa addini cikin zaɓe.
To amma wannan, Honorable Baba Na Gode, in ka ɗauke Sheikh Sani Yahaya Jingir da ya zo ya ce lalle lalle Muslim Muslim za a yi, ai babu wani malami a arewacin Najeriya da ya fito.
Malam dattijo ne wanda ya san abin da yake yi. Duk wanda kaga suke faɗa, suke faɗan wayansu magana, akwai malamai da suka shiga sahun siyasa kuma ba sa faɗa ka ba. A bar maganan, in aka zo wannan maganganun, malam, a 20 a 20 nawa ne, 2013 ne ko 2013 ne da aka yi zaɓen Obasanjo, second zaɓen ba?
Eh, 2003.
Mun ga gwamnan, mun ga malamin da ya fito yana dingishi ya ce ka ce bismillahi Atiku. Ko in ka zaɓa, ka zaɓi Atiku, kai ka ce ma bismillah kafin ka zaɓi Atiku. So saboda haka malam, wannan mutumin da ya ni ina tare da Malam Yahaya Jingir, kuma muna kira da duk malamanmu, kamar yadda su ma fastotinsu suka fito suka faɗi haka, muna kira da duk malamanmu su mana adalci, su fito su faɗa ma al'umma, su faɗi gaskiya, tunda mu ma 'yan Najeriya ne, muna da 'yancin mu faɗi ra'ayinmu, siyasa ake yi. Kuma duk wani malami da kowane fasto yana da 'yancin ya fito ya ce ga abin da ya kamata a yi. Saboda haka idan fasto zai fito ya ce ga 'yancin shi, ga mutanen shi kada su zaɓi wane don dalili kaza, To mu ba mu
Musulmi ma yana da 'yanci ya fito ya To Honorable Baba, na gode.
Kowa na da 'yanci ya fito ya fita.
A lokaci ya kawo jiki, duk da dai mun so mu baka dama fiye da haka saboda kasancewar ka zo a daga baya. Ba za mu ce a makare ba, kada barista ya yi amfani da wannan kalma ka
Ya ce wajen da mana ba wataƙila ma za mu makara kafin su zo, ko dai za su da mu dai a can.
To barista, muna godiya da wannan gudunmawa da kuka bamu, da fatan kuma watakila bayan zaɓen za mu zo mu duba nasara da kuma faɗuwa, don an ce dama siyasa kamar kasuwanci ne.
Dan ma faɗa mu ba su da nake zo ta ni munna sha lemu.
Ta masu kallon mu duka duka nan za mu dasa aya mu ja kuma linzamin shirin a cikin wannan shiri na tattaunawa wanda ya zo muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV. To a madadin su bakin namu, wato daga can barista Awal Albarudi, wanda jigo ne a jam'iyyar PDP kuma mai marawa Atiku Abubakar baya, sai kuma Honorable Isiyaka Baba Na Gode, wanda jigo ne a jam'iyyar PDP da ke a APC da ke marawa Bola Asiwaju baya, kuma dukkaninsu sun fito ne daga jihar Bauchi. Mun so mu tattauna siyasar jihar Bauchi, ba mu samu lokaci ba. To a madadin su da sauran ma'aikatanmu, sai kuma ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya, masalam.
A daidai lokacin da Najeriya ke ƙara shiga cikin matsaloli daban-daban da suka shafi tattalin arziki, tsaro, ilimi da sauransu. Matashi kuma ɗan kishin ƙasa, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar SDP mai alamar doki, Prince Adebayo Adewale ya shirya tsaf tare da ƙaddamar da manyan manufofi da dabarun mulki domin tsamo Najeriya daga halin da ta samu kanta a ciki.
Prince Adebayo Adewale ya lashi takobin magance matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki wanda ke ƙara ta'azzara, musamman yadda rashawa da cin hanci suka zama.